Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan kafa, ina muku barka da warhaka, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Kamar yadda muka riga muka sani, a bisa al'ada da kuma ƙoƙari da wannan baiwar Allah take yi wajen karantar da al'umma da warware matsalolin aure, ina nufin Malama Juwairiya Usman Suleiman, da irin ƙoƙarin da take wajen warwaro da kuma tattaunawa da faɗakarwa wajen abin da ya shafi matsalolin rayuwa da matsalolin auratayya. Wani gaɓa ne ta faɗa a cikin karatunta da ta gabatar a garin Yobe, na ga ya kamata in fito in ɗan ce wani abu akan wannan gaɓa, sakamakon iyaye mata, ko in ce mata waɗanda suke da ɗabi'ar ɗaukan wayoyin mijinsu suna buɗe-buɗe, da kuma mazan da suke ɓoɓɓoye abubuwan da bai kamata ba su sun sani iyalansu su gani, ma'ana masu ɓoye abin da ba sa so iyalansu su gani a cikin waya. Waɗannan bayin Allah, wata baiwar Allah cikin izini ta baiwa Malama Juwairiya wani labari ta yadda ya kasance tsakaninta da mijinta, wanda wannan labari ya girgiza duk wanda zai saurari wannan labari, ta yadda wannan baiwar Allah ta yi ƙoƙarin canja mijinta daga ɗabi'arsa ta abubuwan da yake ɓoyewa mara kyau a cikin waya. ‘Yan uwa mata da kuma ‘yan uwa maza, mu ji tsoron Allah, mu sani haɗuwar da aka yi tsakanin mace da namiji haɗuwa ce ta zaman ibada, zaman aure. Domin in ba an sa tsoron Allah ba, za ya zamo ana ta yaudaran juna, kuma ana gaya wa juna, ana ɓoye-ɓoyen abin da bai kamata ba. Cikakken wannan labari da abin da ya faru da wannan mata wadda take duba wayan mijinta, wadda matsalar waya ya jawo mata wani damuwa tsakaninta da mijinta, daga bisani kuma Allah ya taimake ta aka yi ƙoƙarin gyara kuma aka cimma nasara da hanyoyi da dabarbaru da ita Malama Juwairiya ta bata shawari, za ku ji a wannan labari idan kun saurara daga bakin Malama Juwairiya, wadda daga bisani kuma idan mun saurari waɗannan jawabai da shawarwari da malama take bayarwa a matsayin labarin da ya faru tsakaninta da waccan matar, sai kuma mu zo mu ga menene to ya kamata mata su ɗauka na darasi a ƙarƙashin wannan labari.
Wannan mata ita ta bani izini in yi wannan labarin shekarar ce saboda abin da ya faru. Mijinta sun yi shekara kusan 20 da wani abu da shi. An ba ta yarinya a gidansu shekaranta 2 daga wurin ‘yar uwarta, shekaranta 2. Muna ganewa? Suna zaune shekara 2, wata rana sai mijin yana da kuɗi. Yarinyar nan ta girma a gidansu, a gabansu, tun daga nursery, ta yi primary school, ta yi secondary school, ta yi tertiary institution, ta gama. Da aka zo maganar aurenta, sai ya ce za ta aure, ya gaya wa matar cewa za ta aure driver. Ga ta kyakkyawa, amma sai ce driver sa zai ba. Sai matarsa ta ce, za ka yi ka ba driver, ga manema da yawa suna son ta, kaza kaza. Sai ta ga yarinyar bata damu ba. Sai ta kwantar wa maman da hankali, ta ce tunda ya ce yana son driver, a bar ta ta aure driver. Muna ganewa? A bar ta ta aure driver. Shikenan, ana nan ana nan, ranar zai je Dubai, sai suka je suka ɗauke suka kai shi airport. Sun kai shi airport, ta dawo za ta gyara gado ɗakinsa, kawai sai ta ga ya bar wayarsa ɗaya. Tana ɗaukar waya, of course za ta buɗe ta gani, wani ba ta buɗe wayarsa. Kun ga yadda Allah yake kama mutum? In ka ga dama ka sa lock ka rufe, in ka ga dama ka ɗaure shi da chain, in ka ga dama ka yi masa duk abin da za ka yi, da wallahi sai dai Allah bai tona maka asiri ba. Muna ganewa? Sai ta ɗauki waya, tana buɗewa sai ta ga wani miss call kusan 60 da wani abu. Sai ta duba text, ta sake gani, sai ta ga number wannan yarinyar da aka bata goyo. Yarinya tana ce, na je wurin likita, ina ta kiranka baka ɗauka ba. Na je wurin likita, likita ya ce wannan cikin da za a zubar shine ciki na shida, ba zai sake zubar min da ciki ba, ya ce sai na kawo 1.2 million ya zubar da ciki. Kun ga an yi aure da driver. Muna ganewa? Tana can. Da ya ta ɗauka sai tana ta kuka, wani irin kukan fitan hankali. Kuka, ki zama mai dabara, ba komai ake faɗa a social network ba. Ki gaya wa Allah al'amarin ki, shine mai wuta da aljanna. Wallahi, there is no situation without control. No situation without control. Matuƙar kin sa Allah, Allah zai isar miki. Muna ganewa? Ya da ta ɗauki waya, ta dinga kuka, ta kira ni, wallahi kwana 3 tana kira na, kuka take, ba ta ce kwa komai. Ƙarshe a na uku sai na ce mata, ki je ki yi alwala da kukan, ki sujada, ki ta wa Allah kuka kawai. Kar ki ce komai, ki sujada, ki ta wa Ubangiji kukan kawai. Ta tafi ta yi sujada, sai can sai ta ce mun zan iya magana. Sai ta bani wannan labarin goyon yarinyar da aka yi, har aka zo aka aure driver, aka gyara masa rayuwa, aka ba shi motoci, aka gyara gida.
Sai na ce mata, idan zai dawo yaya ake yi? Ta ce min idan miji zai dawo, suturan da za ta sa ma sai ya gaya mata, abincin da za ta dafa ma sai ya faɗa mata take yi, komi sai ya gaya mata take yi. Sai na ce zaki, ta yi kururuwa, ta yi ihu, ta ce ba zan yi ba. Na ce zaki. Ta ce, malama, idan mutumin nan ya da zan kashe shi da wuta da wuka lafiya. Na ce ni ban ce ki kashe shi ba, amma me yasa kika kira ni? Ta ce na kira ki don ina neman shawara ne, na kira ki don ina neman mafita. Na ce zan iya gaya miki mai daɗi, zan gaya miki mara daɗi. Kin yarda? Ta ce ta yarda. Na ce zaki abin da yake so. Saura kwana nawa ya dawo? Ta ce kwana 9. Sai na ce bayan wannan barin gaya miki komai ba sai ya dawo, amma ki abin da na ce. Ya zo zai dawo, ta ce gobe zai dawo. Ta ɗauko shi a airport, ta ce mun sun ɗauko shi a airport. Yaya dai? Sai ta ce mun ai yanzu ya ma fara cewa baki da lafiya ne, baki. Ta ce wala ba jin daɗi ne. Aka dawo gida, ta dafa abinci ta bashi. Washe gari da sassafe ta ce, malama, me zan faɗa? Sai na ce mata ki faɗa dukkan abin da kika gani a wannan wayan, amma abu ɗaya zaki canza. Yadda zaki shine, abu ne ya dame ni, ƙawata wacce ta kira wani suna daban. Kun ga hikima? Ta kira wani suna daban, sai ta ce ƙawata ce wacce in gaya maka ta zo, abin da ya faru, ta zo sai ta zo kan mijinta a waya, ya yi ta ya ɗauki clerk. Kun ga wannan za ta canza abu biyu, da shekarun yarinya da aikin mutumin. Muna ganewa? Ta canza shekarun yarinya da aikin mutumin. Muna ganewa? Sai ta ce yana clerk, sai mijin ya ɗauki wannan yadda aka ba su shekara 5, sai aka ba shi kamar fa yadda aka ba mu wacce, kamar yadda aka ba mu wacce ta ba shi labari, sai ga labari iri ɗaya. Sai ta tsugunna a gaban shi, don haka na gaya mata, ta tsugunna a gaban shi, sai ta ce masa kai ɗan aljanna ne. Ta ce wallahi kai ɗan aljanna ne, an ba mu yarinya shekara 2, baka taɓa cin amanarta ba, baka taɓa mata komai ba, ka riƙe ta, ka goya ta, kowa ya ɗauka yarka ce, kaza kaza. Yana shiru, yana nan. Ta yi godiya, ta yi godiya, ta yi godiya. Ta ce min AC na ɗaki kawai, sai jinin shi ya fara jin jiri, jini ya 200 da wani abu. Aka yi rushing ɗin shi asibiti. Kun san Bahaushe yana cewa tsakanin mata da miji sai Allah, kun sani ko? Sai ta ɗauki waya, sai ta ce min, malama Juwairiya, kar fa ya mutu. Kun ga mata? Duk yanda kike kai da ɓacin rai, ba wai ba ta son shi ba ne. Muna ganewa? Mace fa an ce a rana tana iya kalamai, ta fitar da kalamai a bakinta 18,000 ne ko dubu nawa? 18 ba? 18,000 ba? 18,000 tana iya fitar da magana saboda tsabagen magana irin namu. Kuna ganin Juwairiya, kun san dai na iya magana ai. Ko ba haka ba ne? Allah kuwa, duk wanda ya gani ya san na iya magana. Haka ne? Aka zo mata ta dinga kar fa ya mutu, na ce mata karki damu. Ta je ta dinga masa, tana ta lallaba shi, tana ta lallaba shi, har ya zo ya warke, aka dawo gida. Bayan kusan sati 3 ya dawo gida, sai na ce to yanzu fara ɗaukan wayarsa, yanzu fara ɗaukan bibi wayan. Sai ta ɗauka waya, sai ta ga yayi wa yarinyar text, yana ce mata dan girman Allah ki yafe min, na san ni na bata ki, amma dan Allah na roƙe ki, tunda Allah ya rufa mana asiri wannan abun bai fita ba, dan Allah ki yafe min. Sai ta ce mata, sai ya ce mata zai bata naira miliyan 10. Labarin nan da nake muku ya kai shekara 10 in ba ya fi ba. Ya ce zai bata 10 miliyan. Idan ya bata 10 miliyan, ya ce ta ja jari, dan Allah ta yafe mishi, kaza kaza. Haka suka rabu. Mata miji ya zo ya dawo ya canza. Sai bayan kwana kaɗan sai ce mata to yanzu ya maganan kashe shi, ya kaza kaza? Ta ce malama, ai ya wuce. Sai na ce mata to kin sa abin da ya sa na miki haka? Ta ce a na farko na tara mutuncin ki ne da danginki. Haka ne? Na biyu, na tara mutuncin ƴaƴanki. Na uku, na tara mutuncin ƙanwanki a gaban wannan driver da aka bashi. Na ce na huɗu, na taimake ki kin zauna auren ki lafiya. Wallahi billahi, a mata akwai matan da ba ta buɗe baki ta faɗa wani abu. Abin da nake so ku sani shine ba mu da wuta, ba mu da aljanna. Wani lokacin jaraba mutum, wani lokacin kuma nemesis ne daga kan iyaye ko wani dangi ne yake dawowa kanka. Masifan wannan zamanin akan wannan waya, wannan wayan akwai masifa da bala'i a ciki. Mu kiyaye wannan wayan. Kuma mata, addu'ar mu yayi karanci gaskiya, addu'ar mu yayi karanci. Yanzu idan kika samu matsala of recent akan wannan wayan, still ki ɗauki abinci ki sa status, miji ya sa miki ring na ki sa status, an siya mota kin sa status, komai a status. Barayi suka zo gidanta, suka sa face mask, suka zauna. Eh mana, eh hajiya, kawo mana diamond ɗin da mijinki ya baki shekaran jiya birthday gift. Ta je ta ɗauko ta kawo, ga mask, ga bindiga. Malama, kawo mana kaza, duk komai. Ta ce musu kai, dan Allah ku yi haƙuri, amma ni ya kuka yi san komai da nake da shi? Suka ce social network.
Ba ke kike sa ba a Facebook, ki sa a Instagram ba, ki sa kaza kaza. Ai mu abokanan ki ne na Facebook. Ba shi ne ba? Kin je gidan mutane, wai ki ɗauka wai social media shi zaki baza auren ki a ciki. Ba wannan masifa ba ne? To don girman Allah mu yi haƙuri, mu yi wa 'ya'yanmu training, mu taimake su.
Mata kun ji, ko in ce ‘yan uwa iyaye waɗanda suke bibiyar wannan kafa, kun ji yadda ta kaya tsakanin wannan mata da mijinta, wadda daga ƙarshe ma take tsoron kada a ce rayuwarsa ya zo ya rasa ta, ta yadda kuma cikin hikima da ikon Allah ya karɓi nadama, ya yi nadaman abin da ya aikata, yana tuba cewa ta ɓoye wannan abu kada ta bari ma wani ya sani. Muna addu'a Allah ya saka wannan malama da alkhairi. Wato idan ba ka san wannan malamar ba, za ka ɗauka cewa aikinta kaɗai ga al'umma wa'azi ne. Wala ba zallan wa'azi ne kaɗai ga al'umma ba, shawarwari da nusarwa da rarrashi da take wasu matan da mazajensu suka ɗan zalunce su, ko kuma mazajen suka ɗan musu wasu nau'in abin da bai kamata a ce miji ya yi wa matarsa ba. Wannan aikin kaɗai aka bar mutum da shi ya ishe shi ya zamo yana da jan aiki a gabansa da kuma neman samun yardan Allahu subhanahu wa ta'ala da tsira a wajen Allah Maɗaukakin sarki, tunda duk wanda ya kwaikwayi irin wannan aiki na annabawa, to kamar ya yi riƙo ne da tafarki wanda ya fi kowanne zafi da tsanani. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mata da alkhairi, ya sa wannan aiki ya zamo silar shiga aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.